Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Novel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu, domin hakan na iya ƙara ɗaga martabar wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Don Allah ka rabu da wannan kwacakar yarinyar, ita wace ce a cikin jerin mata masu aji da har kana yi mata magana tana watsi da kai, tana yi maka wani kallon banza? Cikin hasala na ce mata, aike ce kucaka, ƙazama, karuwa, kazarar hanya, da kare da doki duk naki ne. Ta yi mani wani irin mugun kallo, sannan ta ce min, "Ke yanzu har kin kai cikakkiyar mara kunyar da zaki zage ni?" Budurwar wadda na ji an kira ta da suna Isha. Ko kafin na yunƙura na bata amsa, sai na ji ta wanke min fuskata da mari. Dafe fuskata da na yi ina yunƙurin ɗagowa. Tun kafin na yunƙuro na ɗaga, har Kausar ta wanke ta da mari har sau biyu. Nan ne fa rikici ya rincaɓe tsakanin ni da ita, muna ta faman rigima. Abokin Aiman ne wanda na ji wani ya kira shi da suna Sultan. Shi ne ya ƙaraso gurin yana tambayar Aiman, "Lafiya? Me yake faruwa?" Ko da Sultan ya fahimci cewa da Isha ake wannan rigima, sai na ga ya kama hannunta ya janye ta ya zuwa gefe guda. Ita kuwa Isha sai famar huci take tana faɗin, "Ka sake ni Sultan, sai na nuna ma wannan yarinyar ƙarshenta, sai na tabbatar mata da cewa ita ƙaramar mara kunya ce. Sultan, ka rabu da ni, ina buƙatar na ga waye gatan wannan yarinyar." Kausar ta dube ta tare da faɗin, "Wallahi idan kika yi kuskuren sake taɓa ɗaya daga cikinmu, to ba ke ba ma danginki ma sai sun sha ɗauri. Banza kawai, karuwa, wulaƙantacciya, ƙazama, 'yar gidan matsiyata." Maganar ta yi matuƙar taɓa ma Isha rai. Wannan magana ce ta hasala Isha, yayin da Isha ta daka wani uban tsalle, ta bangaje ni. Da ƙarfi na tafi tamkar in faɗi. Saura ƙiris da na faɗi, Sultan ya saurin taro ni. Ba dan Aiman ya tare ni ba, haƙiƙa da faɗuwar da zan yi, inda da tsautsayi ma zan iya karyewa. Shi kuwa Aiman baya da ya riƙo hannuna sai ya tsaya yana kallona, ya zura min ido tamkar mai nazarin wani abu. Ni kuwa miƙewa ne a fusace na tsaya ina kallonsa. Na yi yunƙurin ƙwace hannuna amma na kasa. Juyawa na yi na sake duban fuskarsa cike da tsananin tsanarsa. Gaba ɗaya ji na yi na tsani shi a rayuwata. Sake yunƙurawa na yi da niyyar in fisge hannuna daga nasa, amma sai na kasa fisgewa. Na dube shi tare da faɗin, "Malam, ka sake ni, ko an gaya maka nima irin matan da kake kulawa ne karuwai?" Aiman ko kula ni bai yi ba, kawai sai na fashe da wani matsanancin kuka. Sunkuyawa na yi na suri kofin da Kausar ta gama shan lemo da sauran lemon yake ciki. Na watsa masa a kan kayansa farare tas, sannan na ce masa, "Malam, ni ka bani wayata in tafi, idan kuma ba za ka bani ba to ka riƙe, kai ne matsiyaci, kai ne baka fi ƙarfinta ba, ka riƙe ka je ka siyar ka ci abinci." Dagewa na yi iya ƙarfina na hankaɗe Aiman. Ya tafi da baya har sai da ya gwaru da bangon jikin reception ɗin. Aiman ya dafe kansa, sannan ya sanya hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Ya ciro wayar tare da miƙowa Sultan. Sultan ya karɓa ya miƙa min wayata. Na karɓi wayata tare da fisge hannun Kausar na ce mata, "Muje. Duk wulaƙancin da aka yi mana ke ce kika ja. Sai da na ce miki ba zan zo nan gurin ba, amma kika takura sai da kika jawo mu muka zo. Kalli irin wulaƙancin da aka yi mana." Juyawa muka yi muka tafi muna ta sauri. Muna falfala sauri muka wuce ta kusa da Isha, tana ta famar hararata. Shi kuwa Aiman guri ya samu ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke gurin, tare da kifa kansa a kan tebur.
Muka tafi muna ta faman sauri, muna ƙarasowa gurin da muka yi fakin ɗin motar mu. Malam Musa direba ya dube mu tare da faɗin, "Ranke daɗe, lafiya na ga kun fito a hargitse haka?" Na ce da shi ba komai. A taƙaice na taƙaita maganata, saboda har yanzu zuciyata tana ta famar yi mani suya. Abin duniya ya taru ya cike mani zuciyata, saboda baƙin cikin abin da Aiman ya yi min. A cikin mota muka ƙarasa kintsa fuskokinmu domin gudun kada mama ta fahimci abin da ya faru. Shi kuwa Musa direba yana tuƙi, kunnensa cike ke tab da son jin gulma. A daidai lokacin da muka ƙaraso junction ɗin Hotoro, sai a lokacin ne na fahimci cewa akwai wata farar mota, irar 4MATIC 350. Na ankara sosai motar mu take bi. Na tsorata sosai matuƙa da gaske, hankalina ya kasa kwanciya. Ba don komai na tayar da hankalina ba, bana buƙatar Aiman ya biyo mu har Musa direba ya fahimci wani abu da ya faru. Har muka shigo kan layinmu, mai motar yana faman bin mu. Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Waccan motar fa anti mu take ta faman bi tun ɗazu, kowaye a cikinta oho." Na dubi Kausar tare da faɗin, "Nima tun ɗazu na fahimci hakan, amma ban san wane ne a cikin motar ba." Ko da mai gadi ya buɗe mana ƙofa muka cusa kan motar mu zuwa cikin gida, sai muka ga shi ma ya biyo mu yayin da ya sako kan motarsa zuwa cikin gidanmu. A nan ne fa hankalinmu ya tashi, dukkaninmu cikinmu ya ɗuri ruwa. Ba don komai muka tsorata ba, sai don ba mu san meye dalilin da ya sa wannan mutum yake biye da mu ba. Murfin ƙofar motarsa ya buɗe da sauri a daidai lokacin da mu ma muka buɗe namu murfin ƙofar, muka fito kusan kwatankwacin a tare da shi. Mutumin dogo ne kakkaura, sannan kuma yana da kwarjini, gashi fari ne. Hakika shi ma wannan mutum ya haɗa dukkanin abin da ake buƙata a gurin namiji. Ya dube mu cike da fara'a sannan ya ce mana, "Don Allah ku yi haƙuri, na shigo muku har zuwa cikin harabar cikin gida ba tare da na nemi izininku ba. Amma ku yi haƙuri, hakan ya faru ne sakamakon idan ban yi magana ba, to ba lalle ba ne mu sake haɗuwa da ku. Domin kuwa nan da jibi zan koma inda na fito." Kausar ta dube shi tare da faɗin, "Malam, mu da ba mu san ka ba ka zo kana ta yi mana zuba haka, to mu menene haɗinmu da kai da za ka riƙa ba mu labarin za ka yi tafiya?" Ya dube ta tare da faɗin, "Ku yi haƙuri, ni sunana Anwar, ni ne ambasadan ƙasar Qatar." Juyawa ne na dube shi kusan a fusace tare da faɗin, "Kaga malam, mu ka tsayar da mu, ba mu damu da mu san ko kai wane ne ba, kawai ka gaya mana abin da ya kawo ka." Anwar ya yi murmushi tare da faɗin, "Allah ya huci zuciyarki sarauniyar mata. Hakika ban zo nan gurin don komai ba, sai don in nemi alfarma. Ina fatan za ki taimaka min ki mani alfarma, ki ɗan taimaka mani bisa kyautatawarki. Ki bani minti daga 1 zuwa 5, ina buƙatar na gana da ke in gabatar miki da abin da ya kawo ni." Kausar na nuna tare da faɗin, "Ita ko ni?" Mutumin ya nuna ni da yatsa. Ganin cewa mutumin na shirin ɓata mana lokaci, ya sanya Kausar kawai ta shige gida abinta, ta rabu da ni a tsaye da wannan mutumi. Na dubi mutumin tare da faɗin, "Malam, ina jinka." Ya fara magana kamar haka. "Hakika ban biyo ki don komai ba sai don in gabatar miki da kaina. Sakamakon harbuwa da zuciyata ta yi da sanki a kallon farko da na yi ya zuwa gare ki. A taƙaice dai in bayyana miki soyayya ta wadda zuciyata ta harbu da ita a farkon ganinki da na yi. Hakika kin kasance da zubi da tsarin dirin da nake so matar da zan aura ta kasance. Tabbas cikin ɗan lokaci sanki ya mamaye min dukkanin ilahirin zuciyata. Na so ki amince da saƙona. Please ki tallafi zuciyata kar ta naƙasta da soyayyarki." Mutumin ya tsaya ya zuba min idanu bayan ya tsaya da kalamansa wanda suke ƙoƙarin keta zuciyata. Mutumin ya matsa mini da wani mayan kallonsa. Wannan dalilin ne sa na sauri na ja mayafina tare da lulluɓe idanuwana.
Zuciyata kuma ɗauke da tunani da nazari a iya kallon da na masa. Haƙiƙa a iya duban da na yi wa wannan mutumi, ba shi da wata makusa a dukkanin sashi na jikinsa, kowane ɓangare da kuma yanayinsa. Haƙiƙa kowace mace za ta yi fatan mallakar miji irinsa, domin kuwa yana da duk wani abu da ‘ya mace take buƙata a gurin namiji. Haka kuma ɓangaren kyau da kuɗi, haƙiƙa wannan bawan Allah, Allah ya mallaka masa komai. Duk da cewa ni kuɗi baya burge ni, domin kuwa in dala ce ni ma a cikinta na tashi. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tashar tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi, a yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Sallama nake yi, sallama.
Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.